Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafinmu mai suna Zawarci, mallakar Mrs. Sadauki. Kin san me yasa take fushi da ke? Na girgiza kai. Ya ci gaba da cewa kin bar bin umarninta, in ta saka ki abu wanda kika ga dama kike yi. Ko matar sarki da kika kayar ɗan cikinta ya mutu, ta ce ba da yawunta kika yi ba, kuma ba haka ta tsara ba. Dr. Mu'az ya fito ya kira mu, sai muka bar zancen tare da nufar shi. Ɗakin da mama take tana bacci ne ya kai mu. Na koma gefe ɗaya na zauna, shi ma Bashir haka, sai muka saka ta tsakiya, kowannen mu kuma ya riƙe hannunsa. Dan Allah ko za ki yi min fashin baki dangane da abin da ya faru? Dr. Mu'az ya faɗa. Bashir ya ce, wanne bayani kuma za a yi ma bayan a gaban idonka komai ya faru? Ka fara tunanin rubuta takardar sakin mamarmu shi ya fi kan wannan banzar tambayar. Iyayenka sun daɗe da rasuwa tun shekaru 12. Waɗanda kake tare da su mutum ne da rigar aljan, su ɗin fatalu ne. Jinin da kake basu na matan da ka aura tamkar ban ruwa ne kake yi musu, yanzu kuma sun koma makwancinsu, sai ka yi haƙuri. Na furta cikin taushin murya ina kallon Bashir da ke harara na. Sai wani lallaɓa shi kike kamar ubanki, ke ko irin ɗan kishin nan uwarki ta auri wani namiji baki ji? To wallahi sai ya sake ta. Shiru na yi masa ban ce komai ba. Haka ma Dr. Mu'az sai kuka yake kamar wani ƙaramin yaro. Sai da mama ta kwashe wajen awa ɗaya kafin ta buɗe ido. Da mu ta soma yin tozali, ta jawo mu ta rungume tana hamdala ga Ubangiji. Hawayen da suka yi mata zuba muka shiga goge mata kafin mu tayar da ita zaune. Dr. Mu'az da ke can gefe ya taso ya ce, Safina, ya jikin naki? Ta kawar da kai gefe ba tare da ta amsa ba. A ƙarshe ma toilet ta shiga, bayan ta fito ne ta ba mu umarnin mu tashi mu tafi. Duk muka fito waje ina mai tambayar, yanzu ina za mu je mama? Wata irin tambaya ce wannan? Gida za mu je mana can Nijar, cewar Bashir. Kafin ku tafi don Allah ku yi min alfarma ku zo mu je can gidana, Dr. Mu'az ya furta cike da iya shege. Bashir ya ce, gidan Fatalu? A'a, gidana dai. Duk yadda suka so iyawa amma sai da na ci galaba kansu muka bi Dr. Mu'az. Wani gidan ne daban ya kai mu, shi ma babu laifi yana da kyau. Kuɗi masu yawa ya fiddo ya ce, ga wannan ku tafi da su don ba za su yi min amfanin komai ba. Ka bani takardar saki na to, cewar mama. Na daɗe da rabuwa da ke Safinatu, Allah ya baki miji na gari. A aka rubuta dai don Allah, cewar Bashir. Haka Dr. Mu'az ɗin ya rubuta mata takardar sakin kafin mu fito. Sai da wai me yasa kwanyar kifi ce da ke? Kina tunanin Dr. Mu'az haka zai zauna daram da hankalinsa alhalin ya kwashe shekaru masu yawa yana rayuwa da matattu? To wallahi mahaukaci zai zama, shi yasa na ce sai ya saki mama. Ko so kike ya dinga dukanta? Ban ƙara ce masa komai ba. Nan muka zauna har dare, don sai gobe da asuba motar mu za ta tashi. Tuni kuma mun sayi tiket ɗinmu. Kafin motar mu ta tashi, mutanen da Bashir ya tsokana Allah kawai ya san iyakarsu. Daga waɗanda yake ɗagewa hijabi ko zani sai waɗanda yake tilla abin da suka sayo sama. Haka mutum zai ta gudu don kamo abin, shi kuma yana gefe yana dariya. A cikin mota kujera mai zaman mutum uku muka ɗauka, ni kusan windo, mama a tsakiya, shi kuma Bashir daga farko. Sosai balaguran ya bada citta, musamman yadda Bashir ke nishaɗantar da mu yana saka mama dariya. Kwana biyu muka yi a hanya kafin mu iso gida. Kayan jikinmu ashe sun riga mu zuwa, hatta na mama sai da muka tarar. Na rage murya na ce wa Bashir, wannan dai aikin aljanunka ne. Ya tuntsire da dariya ya ce, aljanunmu dai. Amma Habiba ta ce, za ku zo ku ci abinci ko kuwa shirman za ku yi? Da sauri muka ƙarasa muka zauna, ta zuba mana shinkafa tare da miyar kifi. Bashir ya so mace, ni ko na kasa sai kifin nake kallo. Menene kuma? Amma Habiba ta tambaya. Sarƙar wuya na na nuna mata mai hoton kifi. Ta saki murmushi ta ce, ai kuwa akwai tuwon tuƙe da na yi. Safinatu, bari na zubo miki. Haka ta zubo min tuwo da miyar kuɓewa ɗanya, na ci na ƙoshi. Na miƙe zan shiga ɗaki na ga yanar gizo-gizo ta ko'ina. Na yi tsaye ina cewa, amme tun yaushe gidan nan ya koma haka? Daga can ta ce, ya ya koma? Ni ma yau fa na zo, tun jiya na tafi can ƙauye wurin kaka, lefen Samira aka kawo. Da matsala fa, ina daɗi yake? Na furta da ƙarfi ina juyawa.
Muka haɗa ido da Ammi wacce fuskarta ta bayyana tsoro. Bashir ya miƙe tsaye ya tako zuwa inda nake ya dubi yanar gizo-gizon sannan ya ce, "Wannan faɗana ne ba naku ba. Gwaggo Hajara ta ziyarci gidan nan a karo na biyu kuma ta ƙara damƙe ruhin Daɗi. Tana can cikin jeji a tunaninta mafaka ce ta samu ba tare da sanin mutuwar ta ce ta kai ta har daulata ba." "Sai da samo min ruwa a kwano ki biyo da cokali," cewar Bashir. Ban tambaye shi me zai yi da su na je na kawo masa. Ya karɓa yana cewa, "Saura madubi." Ni da Ammi Habiba muka je muka cicciɓo na ɗakin mu. Shi ya nuna mana daidai inda za mu tsaya da kuma yadda zai yi. Madubin ya haska yanar gizo-gizo ta fito ɓaro-ɓaro a ciki. Bashir ya tofa yawunsa a kwanon ruwan ya ɗebo ɗaya da cokalin ya watsawa yanar gizo-gizon. A nan take Gwaggo Hajara ta bayyana cikin madubin da muke riƙe da shi mu biyu. Hankalinta a tashe take kallon mu tana son yin magana amma ta kasa. A hankali Bashir ya soma rikiɗa yana zama tamkar mai siffa biyu kafin ya matso ya shiga madubin. Shoot ya wuce kamar wanda ya shiga ɗaki. Tsabar firgici ya saka na saki madubin. Tuni kuma ya yi wa Gwaggo Habiba girman da ba za ta iya riƙe shi ita ɗaya ba. Sai ya suɓuce mata ya faɗi ƙasa tare da tarwatsewa. Hakan ya yi daidai da shigowar Daɗi dafe da saitin zuciya ya zube kan kujera yana wani haki kamar mai cutar huka. Muka kalli juna ni da Ammi. "Menene na ji ya fashe?" Mama ta tambaya wacce fitowarta kenan. Da sauri ta nufi Daɗi tana kiran sunansa. Mu ma muka je muna jijjiga shi saboda idonsa da suka fara kafewa. Muna cikin wannan tashin hankalin ne madubin ya tarwatse a ƙasa ya soma yin motsi. Ji kake tako-tako duk suna motsa kansu tamkar ana yaƙi. "Sairat, ki yi amfani da power ki ki haɗa madubin nan." Na ji muryar Bashir ta fito a cikin tattakar madubin. Jikina na rawa na soma juya hannuna na hagu. A hankali suka soma haɗewa har ana jin ƙarar gamewar. Tsafa madubin ya soma daidai tamkar bai taɓa fashewa ba. Na yi baya kamar zan faɗi saboda Bashir da ya cillo Gwaggo Hajara daga cikin madubin ya haye kan ruwan cikinta ya shaƙe mata wuya. Idonta suka fito luhu-luhu. "Tun ina jariri kika yi ƙoƙarin kashe ni amma baki ci nasara ba. To yau ni nan zan aika ki lahira." Kafin nan sai kuma ya ɗago ya dube ni. Da sauri na ƙaraso na ɗora hannuna kan goshinta. Ta saki razanannen ihu sai da ƙwan lantarki ya tarwatse. Ta bakin Gwaggo Hajara wani abu ya soma fita yana dosar hancin Daɗi kamar tsawon minti 2 kafin Daɗi ya yi atishawa tare da kelaya amai. Bashir ya fisgo sarƙar wuyana ya ɗora wa Gwaggo Habiba kafin ya kuwa haɗiye ta ya yi baya a wahalce ya zauna yayin da ni kuma na ɗauki sarƙata na mayar. "Alhamdulillah, burina ya cika, sai ki je can ki ƙarasa rayuwarki a ɓoyayyiyar duniya," cewar Amma Habiba tana zuwa ta rungume ni da Bashir kafin kuma mu je mu yi wa Daɗi sannu. Daga nan muka gyara gidanmu ya yi fes, ƙyallin rahama ya shigo. A yanzu babu wata fargaba, duk maƙiyanmu mun kawar da su. Gidan Sakinatu kuwa a sannu a hankali ta soma koya wa kanta rayuwa a tare da Agali. Kulawa ta musamman yake bata, sannan ya buɗe mata wata 'yar ƙaramar asibiti inda take kula da majinyata. Ɓangare guda sai shirye-shiryen auren Ma'ida ake da mijin da ita kanta bata san shi ba. Ko kaɗan ba za ta ce tana farin ciki da auren ba, haka ma bata baƙin ciki. Abu guda ta sani, za ta auri cousin ɗinta ne. Yadda kuma daɗin ta ke kula da ita yana yi mata duk abin da take so, kawai sai ta yi amanna ba zai taɓa cutar da ita ba. A haka har aka yi bikin auren, an yi mata kitso da lalle, tuni kuma an gama gyaran takardunta. Idonta tsaf da hawaye take kallon mahaifiyarta wacce a kullum suna tare duk tsanani duk wuya, sai dai gashi yau za su rabu. Sakinatu ta shafi gefen kumatunta ta ce, "Za mu dinga yin waya ai, sannan dadanki zai dinga kai miki ziyara akai-akai." Ma'ida ta faɗa jikinta ta fashe da kuka ta ce, "Zan yi kewarki mama." Ita ma ta rungume ta. Tsawon lokaci suna a haka kafin Agali ya ja hannun Ma'idar ya yi mata rakiya har cikin jirgi. Da kansa ya ɗora mata belt ya yi kissing nata a goshi tare da yi mata sallama. Tunda jirgin ya lula da su sama ta soma tunani iri-iri, a haka har bacci ya ɗauke ta. Sanarwar jirgi zai sauka ne ya tashe ta. A sannu duk mutane suka soma fita, ita ma ta bi ayari tana saɓe da jakarta a kafaɗa. Sai waige-waige take, can ta hango wani farin mutum riƙe da wata balan ɗin leda an rubuta sunanta. Da sauri ta ƙarasa Tana ce masa barka, kai ya jinjina mata tare da yin gaba. Ta kuwa take masa baya. Gidan gaba ya buɗe mata ta shiga ta zauna, sannan ya je ya nemo kayanta ya saka a boot. Da ya dawo kawai tuƙi ya fara ba tare da ya ce mata komai ba. A haka har suka isa wani tamfatsetsen gida wanda tsabar haɗuwarsa sai da Ma'ida ta saki baki tana kallon ko'ina. Har ciki ya yi mata iso. Ɗakin da ya buɗe ya jera mata turolinta, sai ta fahimci nan ne masaukin da ya bata kenan. Toilet ta shiga ta yi wanka, ko da ta fito ta tarar ya kawo mata abinci, sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta shirya cikin doguwar riga marar nauyi, sai sallolin da suka hau kanta. Bed ta yi don hutawa, kawai sai ta ga an turo ƙofa. Shi ɗai ne ya shigo, idonsa ƙyam a kanta, ita ma sai ta zuba masa na mujiya tana ƙare masa kallo. Fari ne sosai ƙal, za ta iya cewa ma albino ne, yana da kyau kamar su ɗaya da mahaifinsa, bai da ƙiba sai uban tsayi, yana da gemu da kuma saje, hakan ma jikinsa irin mai gashi ne sosai. Ya tako zuwa bed ɗin ya zauna, zanin da ta rufe jikinta da shi ya yaye tare da nufota ya yi mata rumfa. Tsoro ne ya kama Ma'ida, ita da ta yi tunanin ba zai kula ta ba sai sun saba, sai ta ga abin mamaki. Sun baya soma kai mata ta ko'ina, jikinta da nasa duk rawa suke. Abu guda ta lura da shi shine ya cimma burinsa na tarayya da ita. Kuka ta soma ta ce, "Don Allah ka bari, ban so, na gaji." Kanzil bai ce mata ba, ya raba ta da kayan jikinta, shi ma ya cire nasa. Tsoronta ne ya ɗan ragu ganin ƙanƙantar halittarsa, sai dai 'yan magana na cewa ba a raina allura, ita ma ƙarfe ce. Razanannen ihu ta kurma ta soma kuka kenan, ya mirgina gefe ya yi baya. Ta yi tunanin ko tausayinta ne ya ji ya bar ta, sai da aka ɗauki sama da minti 30 kuma ya sake lalubo ta. Wannan karan ma ko minti 2 ba a yi ba ya soma gamsuwa ya fice ya bar ta nan. Sai da ta gaji da kuka sannan ta miƙe ta shiga toilet ta cika bawo da ruwan ɗumi ta shige. Masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce kwanciyar hankali shine babban arziki. Na shaida hakan saboda yanzu ba mu cikin fargaba komai, duk wasu da muke tunanin za su kawo mana cikas mun kawar da su, hatta Gwaggo Ramu da ke rufe gidan yari na yi tattaki na kai mata ziyarar ƙarshe, kifin sarƙata ya haɗiye ta, mun huta. A cikin shekaru 2 kacal na yi wani irin girma na ban mamaki, haka ma Bashir, don ya fi ni tsayi sosai, ƙirjinsa ya buɗe saboda ɗaukar ƙarfe da yake yi. Kusan rabin rayuwarsa yana yin ta ne a gidan sarki. Sun samu kusanci sosai shi da Hauwa, ta hanyar ta ne sarki ya riƙe Bashir tamkar ɗansa da ya haifa. Uwar iyayi Amarsu kuwa tunda ta haifo ɗa matacce ta bar gidan. Yayin da burin Madam Rakiya ya cika, sarki ya dawo hayyacinsa ya mai da igiyoyin Mama Salmu. Hasken rayuwa da ni'ima duniya duk sun sauka gare mu. Yaya Khalid yakan zuwa jefi-jefi, tuni ya zama cikakken ɗan sanda. A kowane zuwa da zai yi ziyara sai mun samu keɓaɓɓen wuri. Ya koyar da ni salonsa na iya soyayya, sai dai na ƙi bari ya kusance ni. Da zarar na soma jin azaba hankali na tashi yake yi irin sosai ɗin nan ta yadda zuciyata ke tsayawa da bugawa. A haka na ci galaba kansa har na kai shekara 15 a duniya. Ɓangaren karatu na ma alhamdulillahi an yi jarrabawa tun shekaru 2 da suka wuce. Na samu result mai kyau. Daddy ne ya biya min kuɗin makarantar jinya. Ina karatun nurse ne, nan da watanni 6 zan kammala shekarar ƙarshe wacce duk ta fi wuya a kaf cikin shekaru 3. Cikin gajiya da aikin da muke tun safe na samu wuri can gefe na zauna ina kallon marasa lafiya da ke kwance kan gadajen asibiti. Yau kimanin sati 2 kenan da aka rarraba mu zuwa asibitoci don fara aikin gwaji, wato internship and state. Kaina ciwo yake sosai, na san kuma bai rasa nasaba da aikin da na yi. Ina nan zaune na soma jin tafin hannuna na yi min ƙaiƙayi. Na kai idona na dubi zanen harafin M ke fitowa a hankali wanda rabon da ya fito min tun kafin na shiga makarantar jinya. An ɗauki tsawon lokaci sosai. Cike da jin daɗi na soma shafa zanen ina murmushi. Na yi kewarsa sosai, rabon da na yi aiki da shi tun auren Ubaida da na je can ƙauyen su na fatattaki mayu. "Likita, likita, don Allah ka taimaka min, ɗana kar ya mutu." Muryar raunatacciyar wata mata ta daki kunne na. Na ɗago na dube ta da sauri. Saɓe take da wani ƙaramin yaro wanda ba zai wuce shekaru 2 ba, sai fizge-fizge yake kamar wanda aka jona ma lantarki, yayin da bakinsa ke fitar da wani koren kumfa. Da azama na miƙe, jin dakta ɗin na wani tambayar ta in ta ciri takarda kafin ta shigo. Ita kuma cikin kuka take cewa, "Wallahi ban da ko kwandala, amma ka taimaka min zan je na nemo." Banza yayi da ita tare da yin gaba ya barta. Na ƙarasa da sauri na karɓi yaron kanta na shimfiɗe shi na soma danna ƙirjinsa ba tare da ni kaina na san dalilin.
Yin hakan ba. Kumfar bakinsa ce ta soma ɗaukewa kafin rawar jikin ta tsaya. Idonsa da ke kakkafe a ɗazu suka soma ɗan buɗewa suka shiga cikin nawa, wanda hakan ya bani damar ganin baƙin ruhin da ya ari gangar jikinsa. Abun mamaki, haka wani hayaƙi ya soma fita idon nasa suna shiga sarƙar wuyana, wacce ko bacci bai raba mu da ita. A gaban idona komai ke wakana har yaron ya dawo normal, ya soma yin tari tare da aman wani dunƙulallen jini baƙi ƙirin. Na yi baya da sauri ina kallon sa har sai da ya gama, sannan na kama hannunsa na miƙar da shi tsaye. Uwarsa da nake tunanin za ta rikice tsabar murna, sai na ga ta daskare tana kallo na. "Ki ɗauke shi mana," na furta. Ta saki murmushi ta ce, "Na gode sosai 'yata, Allah ya albarkaci rayuwarki, ya ɗaukaka darajarki." Sai ta saɓi ɗanta ta goye, ni kuma na amsa da amin, ina mai jin daɗin addu'arta. Har zan tafi amma ta tsayar da ni. Haɓar zaninta ta jawo tare da kwance ƙulli da ta ƙulle 'yan silallanta. Sai da na saki murmushi ganin ta miƙo min $25. Na tsire ta da ido na kasa karɓa. "Su ne kawai ke gare ni, in kin karɓa zan ji daɗi, in kuma kin ƙi zan ce kin raina ni." Da sauri na karɓa jin furucinta. "Na gode," na furta. Ta ce, "Ni ke da godiya, da a ce na mallaki duniya zan iya miƙa miki ita." A haka muka rabu da ita, ina mai saka kuɗin da ta bani cikin aljihun farar rigata ta likitoci. Sai da aka yi sallar azahar sannan duk muka sauka daga aiki, na fito na ɗauki babur ɗina wanda mama ce ta saya min da kuɗin kasuwancin da ta soma yi tun bayan mutuwar aurenta. A tsiyace nake tuƙi saboda na matsu na zo gida. Na shige ƙarƙashin shawa ruwa su bugi kaina. Sam ban lura da shi ba sai da na zo da ƙarfi kamar zan kaɗe shi. Na taka uban barki ina washe baki. Ko cikakken matsuguni ban baiwa babur ɗina ba. Na soma ƙoƙarin sauka ina cewa, "Yaya, yaushe ka zo?" Da sauri ya riƙe kan babur ɗin yana yi min wani tsiyataccen kallo da ya sa na shiga hankalina. Bai ce komai ba sai babur ɗin da ya karɓe ya shigar da shi cikin gida. Tuni kuma ya soma masifar da na yi wa laƙabi da twin ɗinsa, saboda na lura in bai yi ta ba tamkar bai jin daɗi. Kawai haka nan tana mace sai ku siya mata babur? To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Zawarci.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.